Yadda za ka samu 10,000 zuwa 20,000 a wannan WhatsApp update ɗin, ka tsaya kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Sannan kuma ka tabbatar ka yi liking da sharing na wannan bidiyon domin sauran 'yan uwa su amfana. Ka yi comment akan abin da baka gane ba. Wannan free update ɗin, idan ka tsaya ka kalle shi tun daga farko har ƙarshe, zai nuna ma yadda za ka samu 10,000 zuwa 20,000. Free ne ba tare da ka sa ko sisi ba. Da farko, bayan ka danna link, zai kawo ka nan. Yana kawo ka nan, abin da za ka yi da farko shine za ka zaɓi ƙasarka, wato Najeriya. Da zaran ka zaɓi Najeriya, da ka danna yes, zai ƙara baka zaɓi ɗaya, sai ka danna English. Bayan ka danna English, sai ka ƙara danna yes, zai kawo ka direct wajen da za ka yi registration. Nan ma notification, ka danna yes. Bayan ka kammala, zai baka dama login, zai baka dama wajen da za ka yi registration. Yanda za ka yi registration a wannan free update ɗin shine da nan da ka sa email naka, nan da ka sa password, nan ma da ka maimaita password. Abin da ka sa a nan shi da ka maimaita a nan. Idan da number waya kake son yi kuma, ga wajen da za ka danna nan, sai ka taɓa phone number. Da zaran ka danna phone number, kamar yadda na yi mana bayanin na email, to shi ma haka da ka yi. Nan da ka sa number wayanka, nan da ka sa password, nan da ka maimaita password. Abin da ka sa a wajen password na farko shi da ka maimaita a wajen na biyu. Bayan ka kammala, sai ka danna notification. Yanzu bari yi mana da number wayan kawai. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Bayan ka cike, ka sa number wayanka da password, nan gurin verification you are human ɗin nan, sai ka tabbatar ka taɓa shi. Da zaran ka taɓa shi, zai yi ma success, yana nuna ma success. Abu na gaba da za ka yi shine ka taɓa create your account. Gashi nan kamar yadda kuke gani, create account shine nan na ja mana. Gashi nan kamar yadda kuke gani, ya danna, ya nuna success. To yanzu saura me ya rage? Shine zan danna create your account, ko in ce create account. Gashi nan kamar yadda kuke gani, na danna create account, ya nuna mun success. Kana kammala registration, abinda za ka yi da farko shine yanda za su fara biyan ka kuɗi da kuma yanda za ka cire. Yanzu dole ne sai sun fara biyan ka kuɗi. Nan kawai da ƙara danna yes ne, ka ƙara yi musu confirming, duk da cewa mun yi shi. Abinda za ka yi da farko shine za su baka welcome bonus 225. In sun baka welcome bonus na 225, ga wajen da za ka yi downloading application nasu nan. Kana yin downloading application nasu, za su baka 75. Kaga idan ka haɗa shi ya zama 300 kenan. Abin da za ka yi da farko shine ka yi connecting na WhatsApp naka wanda za su fara biyan ka kuɗi. Kana ɗaura WhatsApp guda tara, WhatsApp account, kana linking na WhatsApp account guda tara, za su baka 1,200 nan take ba tare da ɓata lokaci ba. Kaga yanzu haka kana ɗaura WhatsApp account guda tara, za su baka wannan 1,200 nan take ba tare da ɓata lokaci ba. Abin da za ka yi da farko shine ka je ka yi linking na account naka, wato WhatsApp account, su fara biyan ka kuɗinka har mu zo matakin withdraw. Saboda dole sai ka yi linking na WhatsApp account za su fara biyan ka kuɗi. Daga baya kuma idan kuɗinka ya kai minimum withdraw, sai ka zo ka cire shi. Nan wajen da aka taɓa, wajen da na sa mana arrow, wajen scanning ɗin nan, da aka taɓa shi direct. Da zaran ka taɓa shi, za su baka daman da za ka yi connecting na WhatsApp naka. Ga phone login, sai ka ƙara taɓa phone login again. Gashi nan kamar yadda kuke gani, ba na so bidiyon ya yi tsayi ne, shi yasa nake sauri. Da zarar sun kawo ka nan, za su nuna ma wajen da za ka sa phone number ka. Nan gurin da ka sa phone number ka, ka tabbatar ka cire zeron farko. Nan gurin kuma abin da za ka sa shine za ka danna get key. Kana danna get key, za su baka code a nan wajen. Gashi nan kamar yadda kuke gani, za su iya baka 77. Tun a nan ma sun maka explanation a kansa. Yanzu bari mu je zuwa. Gashi nan kamar yadda kuke gani, yanzu zan danna get key. Da zarar na danna get key, zai na yin loading. Za su bani code ɗin a nan kamar yadda na faɗa mana. Yanzu sai mu jira su bani code ɗin. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Da zarar sun baka code kuma, sai kai kwafi na wannan code ɗin da suka baka. Ta yaya za a yi kai kwafi? Wannan gurin shine da ka yi kwafi. Ko baka yi kwafi nashi ba, za ka iya tafiya cikin WhatsApp naka direct, sai ka je ka sa iya 77 ɗin kaɗai, ka tabbatar ka cike wajen 77 ɗin. Gashi nan dai sun bada guda takwas. Yanzu dai bari mu yi kwafi ɗin nashi. Gashi nan na danna kwafi, yayi success. Yanzu zan tafi cikin WhatsApp nawa. Da zaran ka shigo cikin WhatsApp naka, ga wajen da za ka kalla an sa ma ɗigo guda uku a nan sama. Za ka taɓa wajen ne. Da zaran ka taɓa wajen, za su baka daman link device. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Na san da yawan ku dai kun iya, kawai dai ina ƙara yin bidiyo ne. Kana danna link device, za su kawo ka again link device. Haka za ka taɓa using data, ka sa thumbprint naka ko password naka. Da zaran ka taɓa, ga wajen link with phone number a nan ƙasa, shi ma da ƙara taɓa shi nan take. Wancan 77 ɗin da kai kwafin, sai ka saka shi. Da zaran ka sa shi, shikenan zai yi linking. Gashi nan kamar yadda kuke gani, yana yin loading, yana loading. Gashi nan ya riga da ya yi connecting, ya nuna active. To yanzu zan koma cikin account ɗin nawa kamar yadda kuke gani. Ya riga dai da ya yi connecting. To ta yaya za a yi mu tabbatar wannan account ɗin da muka yi linking nashi ya yi connecting? To yanzu za mu koma cikin profile namu. Nan wajen da aka taɓa, da aka koma profile naka kamar haka.
Da zaran ka dawo profile naka, ga wajen bind WhatsApp number nan wajen kamar yadda kuke gani. Gashi nan a nan wajen za ka shige shi, wajen profile naka kenan. Da zaran ka shiga, zai nuna maka WhatsApp naka yana online ko baya online. Gashi nan kamar yadda kuke gani, mun riga da mun yi linking WhatsApp guda ɗaya, mun yi connecting na WhatsApp guda ɗaya kenan. Za mu iya komawa matakin da muka biyo da farko, matakin da mu ƙara komawa wajen ƙara yin linking. Haka haka da mu ta yi har sai mun yi linking ɗin WhatsApp sama da guda 100. In kana da WhatsApp sama da guda 100 a wayarka, idan kana kallon wannan bidiyon a wannan channel ɗin, to na yi bidiyon yanda za ka buɗe WhatsApp account sama da guda 100 ko 1000 a kan wayarka. Sai ka tabbatar ka kalli bidiyon, shine na rubuta, kawai ka je ka duba a cikin wannan channel ɗin. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel ɗin namu, ka tabbatar ka yi subscribe nashi. Kar ka manta da liking da sharing na wannan bidiyon domin sauran 'yan uwa su amfana. Saura mataki na ƙarshe shine yin withdraw. Da zaran ka yi connecting, da aka dinga shigowa kawai kana kallon kuɗi yana sauka ma ne ba tare da ɓata lokaci ba. Idan kana kallon wannan bidiyon a wannan channel ɗin, ka duba description nawa, na sa link na WhatsApp group namu da muke sa wannan link na wannan free update ɗin, ko ka duba ƙasan wannan bidiyon da ka samu link nashi, sai ka tabbatar ka yi register yanzu idan a YouTube channel kenan kake kallon wannan bidiyon. Yanzu abin da za ka yi da farko shine wajen withdraw, za ka danna withdraw. Da zaran ka danna withdraw, za su baka damarmaki kamar haka. Ga waje da aka sa add bank card, ba wai card naka za ka sa ba. Nan wajen add bank card ɗin, ba wai card naka na bayan ATM da ka sa ba, ina da ka saka me? Da ka sa account number ka ne. Da zaran ka danna wajen, gashi nan zan yi mana iya bayanin wajen nan da aka sa, da ka zaɓi bankin da kake so. Gashi nan ni misali na sa PalmPay. Sauran abu na biyu kuma, nan da aka sa account number ka, idan PalmPay ne da kai, kaga ko OPay ko PalmPay, da aka cire zero farko na number ka ka sa shi a wajen. Nan kuma da ka sa full name naka, nan da ka sa email naka, nan kuma da ka sa shi number wayan naka, da ka sa number wayanka wanda kake using da shi. Da zaran ka kammala, sai ka danna saving. To wannan shine. Allah ya ba mu sa'a, Allah kuma ya tabbatar mana da alkhairi. Saura abu na ƙarshe, ban nuna muku yadda za ku ɗauki link naku ba. Da zaran kun dawo face profile naku, ba layin wajen withdraw ba kenan, ga wajen invite nan kamar yadda kuke gani. Nan wajen invite task ɗin nan, wajen da ku shiga ku ɗauki link naku. Allah ya ba mu sa'a, Allah kuma ya tabbatar mana da alkhairi. Kar ku manta da yin liking da sharing na wannan bidiyon domin sauran 'yan uwa su amfana. Sannan ku tabbata kun yi comment akan abin da ba ku gane ba. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel ɗin, ko kuma ka jima kana zuwa amma baka yi subscribe ba, to ka tabbatar ka yi subscribe domin samun update masu kyau a kullum. Yawanci update namu akan crypto ne, kuma free update ne wanda ba tare da ka sa ko sisi ba da ka dinga samun kuɗi. Allah ya ba mu sa'a, Allah kuma ya tabbatar mana da alkhairi. Daga naku Kin Umar.